Yau a PAP Hausa za mu tattauna kan wani ƙuduri da ke iya sauya fuskar siyasar Najeriya, The Reserved Seat for Women Bill. To menene wannan ƙuduri yake nufi a zahiri? Tsawon shekaru da dama, mata ba sa wuce kashi 10 na 'yan majalisar tarayya. A wasu majalisun jihohin ma, ƙidayar na ƙasa da haka. Duk da mata sun kai kusan rabin al'ummar ƙasar. The Reserved Seat for Women Bill wani gyaran kundin tsarin mulki ne da ake hange wanda manufarsa ita ce ƙarawa mata yawan kujeru a majalisar dokoki ta tarayya da ta jihohi. Ƙudurin yana neman ƙirƙirar kujera na musamman, kujera guda ɗaya ga kowane yanki na sanata da ɗaya ga kowace mazaɓar tarayya, tare da ƙari a majalisun jiha. Wannan mataki ne da zai taimaka wajen mayar da martabar mata cikin harkokin siyasa. Duk da dai mataki ne da zai zama na wucin gadi na wani lokaci, sannan daga baya a sake duba shi. Shin irin waɗannan matakan na affirmative action za su zama kayan adalci ne ko kuwa kawai wata siga ce ta tokenism? Ina muku barka da warhaka, sunana Badiya Gidado, kuma wannan shine shirin PAP Hausa, inda muke zurfafa tattaunawa kan batutuwan da suka shafi 'yan Najeriya, daga haɗa kai zuwa mulki zuwa tsarin da ke tsara makomarmu. Domin taimaka mana fahimtar wannan batu na daren yau, muna maraba da Barista Rukayya Ibrahim Kewa, shugabar Board Sustainable Women Economic Empowerment and Peace Initiative, kuma tsohuwar kwamishina ce a jihar Bauchi. Ita ce ɗaya daga cikin manyan muryoyi da ke fafutukar ganin ƙudurin ya wuce dukkan mataki da ake buƙata. Barista Kewa, muna godiya da kasancewa tare da ke a wannan shirin na PAP Hausa.
Na gode.
Muna so mu fara daga tushe. Menene wannan reserved bill na seat for women?
Wato shi ƙuduri ne da ake yi wajen ganin cewa an samu yawan mata a filin tattaunawa, kamar irin wajen yin dokoki na ƙasa, tun daga jiha zuwa tarayya, gwamnatin tarayya ɗin baki ɗaya. So ƙudiri ne wanda in an samu an cimma nasara, za mu ga ƙaruwan mata, tunda muna da mata da yawa kuma hankali akasari su suke zaɓe. Za mu ga ƙaruwansu wajen tattaunawa da irin decision making table, su ma sun zo wajen ana yi tare da su, wanda dama ita mace ta san zafin yar uwanta, ita san ciwon yar uwanta, da kuma za ta fi fahimtar menene wajen inda ana maganar mata ne don ci gaban al'umma, tun daga yara zuwa sama. Ita mace ita ce tafi kowa wanda za ta iya fitowa da muryarta ta ba da nata taimakon wajen ganin an samu ci gaba a wannan wajen da magance waɗansu matsaloli.
Okay. So muryar mace in ta bayyana ga abin da ke damu maza, a saurara kenan.
Za a saurara, saboda kin ita ce a gida, tunda wani abun ana ta yi, su maza eh tare da mu suke, amma kuma kullum ba su tare da mu, suna waje. Kuma duk abin da za su faɗa, in yau aka ce ana nan a waje baki ɗaya an kawo jama'a, sai aka ce wani gefen ba a samu masu wakiltansu ba, to gaskiya ci gaba zai ɗan yi ƙaranci, don saboda wannan gefen ba za ta zama tana baya, tana ƙasa. Kuma aka ce wani gefen ku na ƙasa, gaskiya ci gaban zai ja muku irin ƙafa, ba kamar aka ce tare ake tafowa duka ba. So idan aka ce babu mata a cikin wajen dandalin decision a harkan siyasa da wasu abubuwa ko kuma wasu dokoki a ƙasa, aka ce a'a, ba za a sa mata ba baki ɗaya, sai ki samu ci gaban gaskiya akwai jan ƙafa.
Yayi baya.
Yayi baya.
Wasu 'yan Najeriya suna cewa demokradiyya ta dogara ne kan cancanta, ba tsarin ware kujera ba. Yaya kike amsa magana cewa mata su nemi kujerarsu kamar yadda kowa ya nema?
Eh, idan aka ce mata su fito su nemi kujerarsu kamar yadda kowa yake nema, ai mata su suna da nasu peculiarities ɗin. Akwai wanda mace mace shi, namiji namiji ne.
Shi wannan society din namu ya fi irin dacewa, an yi shi ne inda ya fi dacewa da namiji. So su kaɗai ne za su in suka fito sai ki ga ya fi musu sauƙi, kuma mata yana musu wahalan su fito su yana musu wahala su fito a ce su ma su yi competition tare da maza kamar yadda maza da su yi. So idan an ce an bi dan irin in an ce an bi dan akan cewa ai mu ɗauki demokradiyyan haka kawai tsinganta kawai haka ba tare da yadda za a bi a ga ya aka ci ma ƙudurin da ake nema akan demokradiyyan ba. Ita demokradiyyan me yasa aka ɗauke ta tun farko? An ɗauke ta ne saboda kowa ma ya iya fitowa ya fafata. To amma sai ya zama akwai wasu abubuwa da ba a yi ba don taimaka ma yadda kowa zai fito ya fafata ba, sai ya zama abin ya fi tsarin ya fi suiting ɗin wani ɓangare ne guda.
Maza kawai.
Maza, Eh, gefe ɗaya kuma ba a san da shi ba.
maza aka fi sani da shugabanci.
To kin ga a nan demokradiyyar ma ai ba a samu cin nasarar ta ba. So idan ana maganar za a ci nasara ne akan demokradiyya, to kamata yayi a ce duka gefen an musu inda su ma kowa zai iya fitowa ya fafata, eh, kowa a fafata din.
Kowa a ji shi.
Amma kafin a ce yanzu har an iya fitowa an kai ga wani matsayi inda kowa ta iya fitowa a fafata, an mace ce an mata yanayin ya zama mata daidai, ita ma ta iya fitowa ta fafata da ita mace kenan, ko zan ce ya mace. To idan muka sami irin wannan ƙudurin da aka sa ƙasa, wannan ƙudurin dai a akasari zai zo ne kamar wajen tilasta mana yin abin da dama yake cikin dokokinmu, ba wai kawo sabo ba, a'a, zai zo ne ya tilasta mu yadda za mu yi mu ci muradin wannan dokokin da muke da su tun da a ƙasa.
wani abu ne daban ba.
Ba wai sabon abu ba ne, sai dai kawai Akwai dokoki kamar yanzu constitution na Nigeria ai ya ce ba za a discriminating kowa ba dan kai kana mace ne a ce ba za ki kaza ba, ko kuma dan wannan yaro, ko kuma wannan tsoho, ko kuma dan wannan ba shi da kafa, ko kuma dan wannan ya fito daga wani kabila.
Oh, dama akwai shi.
Duk wannan ya hana. To amma hanyoyin da za a bi mu cimma wannan burin wannan section din da constitution din, to wannan bill din idan an yi passing ɗinta za ta zama ɗaya daga cikin hanya da zai sa mu cimma burin wannan section na constitution na cewa Kawai, eh, irin kaman inda ake cewa aiwatar da abu, in aka faɗi abu an yi doka, aiwatarwa kuma sai ga an samu matsala a wajen aiwatarwa.
So ƙari ne za a yi kawai. Ana ci baya ba a
To kamar in aka fito da wannan bill din zai zama kamar wani abu ne wanda zai taimaka wajen aiwatar da dama abin da muke son yi.
Okay. Majalisar Tarayya ta yanzu tana mara wa wannan ƙudurin baya?
To muna dai ganin ci gaba a wajen da ake advocacy, irin ko ana samun su masu ruwa da tsaki a wannan abin kuma suna amsawa. To kamar yadda zan ce, maza dai kamar dai abokanan tafiyan mata ne. Su tare da su in ba ɗaya ɗaya ba zai yi ba. So duk abin da za mu yi muna haɗawa da su. Su ma haka abin da za su yi suna haɗawa da mu. Wajen dai cewa kawai wajen kujerun zaɓe shine inda suke babake da suke kwashewa. Wanda muke gani kamar idan mu ma sun haɗa da mu a nan ma shi ma abu ne mai kyau, za a fi samun ci gaba. So muna samun ansawarsu da amincewansu. To idan yadda muka faɗa, idan yadda suke ansa mana suke amincewa da cewa eh, wannan abin ya kamata, har ya ci gaba haka, to gaskiya za a samu nasarar wannan ƙudirin. Za a samu nasarar passing ɗinta into law, ya zama an fara amfani da kafin zaɓe na 2027.
So amsawar da suke yi, amsawa ne suke yi eh da niyyar suna so, ko kawai suna amsawa ne in sun juya muku baya kawai sai su ce da Allah a rabu da su?
A yanzu dai, to yanzu dai yadda dai muke dai suke nuna mana suna amsa mana cewa eh, wannan abu ne wanda ya kamata da an yi shi tun da daɗewa. Sun yarda, suna goyon baya. Duk da dai ba za ka ce wai 100% ne sun fito suke goyon baya ba, akwai wanda ake suna cewa kai a'a, ba mu goyon baya ba. Kin san akwai wani namijin da wanda idan ya ga ci gaba ko da na matarsa ne ma sai ya ji kamar barazana ce a gare shi. Ana samun wa'annan irin mazan. Amma yanzu da muke samu dai ake an ansa ba, to muna sa rai da irin wannan goyon baya da muke samu daga wajen masu ruwa tsaki a harkan policies. So muna sa ran eh, lalle za a samu cin boriyan wannan, za a samu passing ɗin wannan ƙudirin. So kuma inda za mu tabbatar da cewa eh, sun ansan duka shine ran da muka ga an rattaba hannu a kan dokar.
Akan doka.
Eh, so mun tabbatar cewa eh sai, amma a yanzu kan gaskiya alhamdulillah suna nuna mana goyon baya. So haka muna dai kuma dai ƙara kan kira, ba za mu daina ba har sai ga mun ci ga burinmu. Muna ƙara kira har da shugabannin a jam'iyyoyi, su ma idan suka fito suka ci gaba da wannan, in dai har aka fito kowa ya fito aka dage aka yi, dama mata sun yi da mazan ne muke ta Neman yardar su. So idan kowa a kowane position din an yarda, ba za a samu wani matsala ba, za a dokar za ta shige kuma za a samu moreta.
Okay, so saboda haka kina da tabbacin dokar za ta iya wucewa a majalisar tarayya kafin zaben 2027?
Insha Allah, yadda dai aka ɗauko a yanzu da wannan momentum ɗin, in ya ci gaba haka, to gaskiya akwai hope ɗin cewa dokar nan za ta shige kafin
To, madalla. To, dokar ƙasa ya ce dole ne majalisun jihohi aƙalla guda 24 su amince kafin ya wuce. Yaya ake tunkarar neman goyon bayan jihohin a halin yanzu?
Kamar yanzu kin ga kamar ƙungiyar mu ta BSWIP, yanzu ma sai in gyara, ba ni ce shugabar ƙungiyar BSWIP ba, ni coordinator ɗin ce. Ita shugaban ƙungiyar BSWIP, ita matar tsohon gwamnan Bauchi, Hajiya Hadiza Abubakar. So ita daman kullum ƙudurinta ne ta ga cewa irin mata su ma kowa ta samu ta tsaya da kafanta, kuma ita ma tana iya faɗan abin da za ta iya contribution aji. So muna ta ƙoƙarin muna zagayawa wajen ne encouraging 'yan mata da cewa kada ku zauna a baya ku lankwame. In har kana da irin abin da kai ma za ka iya gudunmawa da za ka iya badawa ko ta kowane hanya ne, kai ma ke ma ki bada gudunmawar. So a wani da muke sai kuma sai gashi nan ya kasance ni ce kuma coordinator ta Bauchi State na wannan ƙudirin da aka sa a gaba a ƙarƙashin tutar APC. So saboda haka yanzu gobe ma za mu tafi Maiduguri, muna bin kan muna taro, ana haɗowa tare da duk masu ruwa da tsakin wanda su ne muke gani eh in aka samu kansu za mu samu wannan 24% ɗin da ake nema. So saboda haka yanzu muna kan shi ne ake cewa advocacy visit, muna kan yin shi, ana ƙara wayar da mata kai, sannan kuma muna kuma advocacy visit ma stakeholders. So duk muka samu sun karɓa sun amince, walillahi hamdu, magana ta ƙare. Za mu ga cewa eh wannan dokar an sa hannu akai. Dama in majalisa ta amince, to shi kenan. Kuma wa'annan majalisun ai mutane suke majalisun ai mutane ne wanda kuma mu ne matan suka zaɓe su. So yanzu muke kuma zuwa wajen su cewa a yi mana wannan abin. Ba abu ne na dindindin ba, abu ne na ganin cewa ƙudurin ƙasa a yawancin rantaba hannu da ake akan convention daban-daban an samu cin nasara a kai. To wannan dokar ita ce idan dai eh abin da ake a bayan na saka na cewa ana son a ga mata sun fito, yau an shiga wancan, gobe an shiga wancan, to wannan ƙudurin ita za ta taimaka a cimma burin wannan abubuwan da tun shekaru aru-aru aka fara su. So muna kan bin wa'annan 'yan majalisu da shugabanni da dukkan da stakeholders har malamanmu cewa eh a duba wannan abun a zo a gani, kuma insha Allah ba zai zama aibi ba.
Okay. So kamar yadda kika faɗa, kika ce wasu matan kuna ƙoƙari ku sa wasu matan su fito, ba ku tunani wannan abun kamar zai sa 'yan mata su riƙa rashin kunya ko su fito suna zage-zagen nan da ake na shugabanni, duk irin wannan abubuwan?
To.
Mace an ba ta dama ta fito ta
To idan kin ga inda za mu je ma daɗin abin shine in za a generalizing, ita mace ba 'yar daba ba ce. So dan an ce mata ku zo, ai ana ganin waɗanda yanzu kamar akwai aikin da kowa ai zai yi, kowa akwai irin aikin da zai yi. Wani zai iya wata za ta iya zama irin a ce tana majalisa kuma ta rinka faɗan abubuwa, dokoki, ta rinka kawo shawarwari masu amfani. Wata kuma za ta fi iya koyarwa ne a aji. Wata kuma za ta fi yi irin aikin asibiti ne. So don cewa a fito ɗin nan, ki fito ne ki bada naki gudumawa.
Eh, so ku cancanta dai ne ya kamata.
Cancanta.
Cancanta za a bi.
Eh, to da ki bada gudumawan ki, ba wai maganan dabanci ba ne, irin wannan ta zo ta kaza, wannan ta yi kaza, wannan mun san ai a mazan ma muna gani, amma muna bin wanda ta cancanta ne a duba a gani. Kuma in muna son yi wani abu, mu matan mu ne za mu ma kanmu. Sai mu yanzu in muka duba muka cewa lalle muna son wannan ayi wannan ƙudurin, tun da mun daɗe ana ta maganan cewa a bar ma mata su ma su fito. An yi 35% affirmative action, ba mu ga yayi aiki ba, kuma saboda dalilan environment ɗin siyasa ba na mata bane. To a sa mana Ya fi a sa mana inda zai zama conducive, ya zama ma mace ita ma in ta fito ba za ta zai daidai da irin nata jinsin.
maza muhimmanci. Gefen.
Eh, environment ya zama ya iya ya mata ɗan daidai da Ya favoring ɗinta, shine za ta iya fitowa.
Ya yi favoring ɗinta.
So a nan ne kin ga mu ma kuma za mu ga cewa wance ta cancanta. Ai akan duba a mazan ma a ce wani ya cancanta, a zo a rufa masa baya. To mu ma haka za mu duba wance ta cancanta a irin wani aiki, saboda ai mun san su, tare da su muke zaune. Garin ku ɗaya, kana son wani ta zo ta wakilce ku, eh, za ta iya saboda kaza da kaza da kaza ta iya. In muka zo muka identify irin waɗanda za su iya baka, sai mu kuma sai mu zo mu goya musu baya su fito su yi. Amma ba wai irin dan kawai wata ta fito irin a ce ta ce kaza da kaza ba ne, ai sai an gwada cancanta. Eh, so maganan ma da ba ma bai ma taso a ciki ba. So dan mu da ma mata ba inda ba.
Mace an san ta 'yar sanyi ce.
Yawwa, kuma dan an fito an ce Yawwa, dan an fito an bamu wannan, an sani ba za a rasa, ai ba za a rasa dan bakin wake ɗan ɗaya nan da can ba, amma ai ba mu da yawa ba.
'Yar alallaba.
Bai daga cikin halin mata da ake kiran, ana kiran dabanci, bai daga cikin halin mata. Saboda haka yau in aka ba da wannan bill din, na san za mu fito ne mu duba waye ta cancanta kuma a goya mata baya don ta zo ta samu ta wakilce mu yadda ya kamata don a ga kyan abin.
Ƙudurin na neman ƙara kujeru 37 a majalisar dattawa da kuma 37 a majalisar wakilai. Shin bai kamata mu rage girman gwamnatin maimakon ƙarawa ba?
A yanzu ba lokacin da za a rage ba ne. Lokaci yana iya zuwa wanda komi ya daidaita, ya zauna daidai. Yanzu muna neman mu ƙara mata a kai, sai muka ce kuma ai mun rage. To daman kokowa ake, mazan ma bai ishe su ba. So sannan kuma haka a zo a ce ai a cikin an rage kuma a ciki a zo a cire a ba mata. So kin ga wannan ba za mu samu nasara ba. Amma idan aka bar su aka ƙara ɗin, aka ga shigowar matan nan ya zo kuma ya yi amfani. So sannan daga baya ne in an samu an zauna, duk dokokinmu da muka yi akan duk irin wannan gender abubuwa ɗin da kuma non-discriminatory sections da muke da su sun zo sun samu kafa, sun zauna da kyau, suna tafiya, a nan ai wani tunanin daban ga abin da za a yi. Amma a yanzu ba a lokacin da za a ce za a rage ba ne.
Ba za a rage ba. Ke a ganin ki ba za a rage ba.
Bai kamata ba, eh.
A bar shi a haka.
A bar shi.
Ko da bai kai 37 ɗin ba, in dai mun dai kusa a yi shi a haka.
A samu.
An tsara cewa kujerun na wucin gadi ne har na zagayowar zaɓe shekara 4, shekaru 16. Kafin a sake duba su, za ki iya yi wa masu kallo ƙarin bayani?
To duk kowane doka dai da aka yi ta, tana son a dinga duba ta a ga yadda take aiki. Wannan dama haka yake. A kowane doka da aka yi akwai inda ake, zan ce section da ake yi saboda in case za a duba ga yadda, ga tsarin da za a yi a bi a duba wannan doka ɗin. Tunda doka ne, ba doka ne wanda za a ce Allah ne ya saka ba, wanda mu mutane muka zauna muka duba muka ga me akan tsarin siyasa da wani shugabanci na ƙasa. Shine aka sai aka ɗauko wannan doka aka yi, muka tsaya muka ce to bari mu ɗan tsara yadda za mu yi kaza, mu yi kaza. So dole ne za a samu wata rana in an samu matsala, can kuma ya yi daidai. So in aka zauna bayan an gwada shi an ga yadda ya tafi, sai a zo a zauna a yi review. Wannan ga inda za a yi a mishi gyaran fiska, nan gashi za a cire kaza ko nan ko za a ƙara kaza. Ai shi review a ko menene abu ne mai kyau. Da ba abin da aka bashi ka ce baka review ba za ka ga ci gaba ba.
Ci gaba ba.
So in aka yi dokar aka fara amfani da ita, a lokacin za a fara ganin ina ne yake son gyaran fiska, ina ne yake son a cire, ina ne yake son a ƙara. To kin ga bayan wannan shekarun an gani haka sosai, sai a zo a yi review a yi gyara.
To barista, za mu ɗauki break yanzu kafin mu dawo da sauran tambayoyi. To jama'a, kar ku manta kuna kallon PAP Hausa. Za mu tafi break, kafin mu dawo, ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing shafukanmu @PAPHausa. Sai mun dawo.
Kuna da labarin cewa shirin nan na PAP Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato @PAPShow Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PAPShowNG, na turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PAPShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake, sai ku bi ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki.
PAP Show, Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara.
Jama'a, barkamu da dawowa wannan shiri na PAP Hausa tare da Barista Rukayya Ibrahim Kewa. To barista, mun dawo.
Madalla.
Mun dawo da ci gaban me yasa ake son a yi wannan ƙudurin.
Kamar yadda muka faɗa, saboda a samu inclusion, irin ya zama mata ma an shigar da su cikin decision making na ƙasa. Shi yasa ake son a yi wannan bill ɗin. Ko da dai ba tun yanzu ake son a ce mata sun zama suna ciki ba. Akwai dokoki daban a baya ba da kuma su conventions a baya da aka dinga ta rattaba hannu a kai saboda a samu, amma a samu a cimma nasarar bai yiwu ba. Shi yasa yau ai wannan, gobe ai wancan, to shine kai ga wannan bill ɗin. Amma yin wannan bill ɗin shi zai kai ga kusan hanya ce na tilasta a bi a implementing abubuwan baya da ake ta sa musu hannu akan inclusion na mata a cikin harka. Inclusion ake so, tunda su suna mata suna representing ɗin wani babban namba ne za a ce, saboda yawan su a ƙasa, kuma mace ta dama ta fi sanin ciwon 'yar uwanta. So a samu su su shiga cikin decision shine kai ga ake son a yi wannan ƙudurin. Wanda an samu, za a samu cin nasarar, an samu good representation a tun daga matakin ƙasa har zuwa na federal government, gwamnatin tarayya.
To yanzu magana al'ada da addini yanzu ita ce tambayar da za mu yi. Yanzu game da shugabancin mata, har yanzu suna daga cikin manyan matsaloli da mata ke fuskanta, musamman arewa.
To a arewa dai yawancin al'adunmu yawanci ba duba yana tafiya tare da addininmu. Idan ka je kamar gefen inda musulmai ne suka yi al'adun, to maganan addini ne mu. So akwai inda ma ba musulmi ba, su ma akwai nasu al'adun daban. To amma yawancin al'adun kuma, duk da ma bambancin addinin, yakan zama za ki gan shi akwai kama. Amma ya fi tsanani ta wani wajen akan wani wajen. So in ana maganar al'adarmu ko kuma addininmu wajen shugabancin mata, to yanzu malaman ma suna taimakawa, saboda ko jiya ɗin nan na ji ina sauraron wani malami da yake magana, wata da ta masa tambaya akan mata a addini da su iya shugabanci. So shi ya ce shi a kowane ansa yana danganta ga wanda ta yi tambayan da kuma lokacin da aka yi tambayan, da circumstances ɗin lokacin da aka yi tambayan.
Yanayi kenan.
Eh, wannan yanayi. So ba ansa ɗaya ne za ta yi daidai da kowane yanayi ba.
To ba zai iya ba da ansa kan wannan tambayar ba.
Ya nuna Babu laifi akan mata su fito su yi shugabanci. Duk da dai yana nuna iyakacin akwai shugabancin da kamar ba za ta yi ba, kuma ya faɗi dalilansa, kamar a ce gwamna ko kuma shugaban ƙasa. To wannan bill ɗin namu da ake nema dama ma ba akan gwamnan ba ne ko akan shugaban ƙasa, ana neman ne akan
Akan dai su shiga dai a yi da su.
Eh, ana maganan majalisa ne, a samu yawan mata a majalisunmu na zartarwa. Wannan maganin ne. So kin gani ya nuna cewa malamai ma irin suna taka rawa wajen fahimtar da mutane, don wani lokaci akan ma addinin
tsatsauran Fahimta.
fahimta. Eh, so amma muna samu ana fitowa ana faɗa, because wani lokaci zan ce ko addini ya haɗu da ko culture ɗin al'adunmu ne ya cuni ne, sai ya zama ko sai a yi ta bashi kowane irin fasara aka ga dama.
Eh, kin san kamar yadda aka faɗa aka ce addini yana tafiya da al'adar To al'ada ita ce duk da ta haɗe sai yake ba ma abin wannan awon.
Da al'ada, eh. Eh, to amma malamai suna ta ƙoƙari, suna ta bayani akai, suna faɗakarwa, kuma gaskiya irin suna samun ana ji. So irin wannan abin sai kin ga sai yana fahimtar da mu cewa yadda ake faɗan ɗin nan kaza ba hakan ba ne. Yadda ake cewa mace ba za ta kaza ba, za ta kaza ba, za ta kaza ba, duk ba haka ba ne. Wanda da kin ga ai makaranta ma za a ce mace daga wasu firamare ne kaɗai ake.
Ba a ci gaba.
Ba a ci gaba, wasu kuma secondary ne ko sai a ce ai aure za ta yi. Amma kin ga bayani da malamai suka ce, kin ga hanyar suka nuna cewa eh, akwai muhimmancin ita ma ta yi. Dan yanzu ma gashi ma yadda rayuwar ta juya, wani gidan mace ce ke riƙewa.
Haka ne.
So in aka ce baki ɗaya bata komi, to ko tarbiyyar yaran ma sai ya gagara.
Haka ne.
So al'adunmu, zan ci addininmu, Yanzu ana samun irin fahimta sosai wanda ba wannan yadda muke ganin tsananin da aka ɗaura akai, ai mace ko kaza ba za ki ba, ba za a ji muryanki a nan kaza ba. To gaskiya suna faɗakarwa akai. So ba su nuna mana cewa wai dan a bata tana ɗan majalisa ko kuma a bata wani matsayi ta riƙe wanda ita ma za ta iya fitowa ta yi nata gudumawan, ba a nuna mana haramun ba.
Kuma an gwada mana addini na tafiya da zamani.
Da zamani.
So zamani yanzu kuma shine yanzu muke na cikin demokradiyya.
Ba shakka.
So akwai kamar yanzu, for instance, yadda malamai yanzu za su zo su faɗakar, kamar kuma yanzu NGO ɗinku za ku riƙa faɗakarwa ne kan cewa ga yadda addinin ya gwada zai tafi hand in hand.
Kamar yadda na faɗa, ya danganta da inda kake, kamar ya danganta me kake magana akai. Kamar yanzu idan muka ce mata su fito su ma su ba da nasu gudumawa, wata fa gudumawa ta fa irin ta koyar ne, wata gudumawa ta za ta yi aikin asibiti ne, wata gudumawa ta za ta yi yanzu kamar yanzu ana wani lamari na biki, yanzu ke ga akwai masu ɗaukan hoto mata wanda kiga namiji ba zai shiga wajen, ita ma ta ba da gudunmawa ta a wannan wajen. So ya danganta ga irin inda maganan da ake a ciki da irin yadda za a yi. Ana samun yanzu mata ta irin akwai teloli da yawa, kafin gwammace ka je mace ta gwada ka, eh, ta yi ma ɗinki akan a ce namiji zai maka, ba ka ma iya, ba ka iyawa, wanda ka ɗauki rigar ka kawai ka bashi ka ce irin wannan. Eh, so kinga kowanne kinga akwai inda take ba da gudunmawa ta fito da ni, amma duk komai kinga za a yi shi ne tare da ilimi kuma da ta iya yin wannan abin ne za ta yi. Dan in bata iya ba kan kowa ma ai ba wanda zai je ya kai mata aiki. So kinga yanzu ana fa gane cewa, so idan aka ce yanzu mun je muna faɗakarwa akan wani abu haka, kamar kwanaki mun je mu Jiwa, a ji wannan muka yi a ranar ƙasa na International Day of the Girl Child. So muka je mu Jiwa aka celebrating, ai yara ne na makaranta, muka musu magana wajen jajircewan su ma su zauna da kafansu, su tsaya da kafansu. To abin da kin ake nufi akan kullum ta zaunawa, to in ba namijin kuma fa an sha ganin matsala, sai kiga ta je yau bara roƙo a can haka. To ita ma mace ta tsaya da kafanta. Ba abu ɗaya ne mace za ta yi ba, so akan abu ɗaya muke magana ba, abin ki muke musu magana akan kuma ku fito a dama da ku. So kuma nan dama da ku bai zama wai a fito ana isgilanci, bai fi zama ana kunya, Ke ma ki tsaya ne da kafarki wanda za ki taimaka wa kanki, ki taimaka wa 'ya'yanki da gidanki da kuma ƙasar ku baki ɗaya.
rashin fetsara.
Shine abin da ake nema a yi. So wata kuma wajen ko namijin ne, akwai wanda ai shi baki ɗaya shi ba kalan mulki a jikinsa.
Ko kaɗan.
Eh, so kuma ba zai fito ya mulki ba ko da ya san abin da ake yi, shi ba yawa, shi ba shi da wannan ra'ayin, ko kuma ma in yi ma ba za ma iya, ba zai iya shugabanci ba, ba shi da iya shugabanci. So akwai mace wanda kuma tana da wannan, in ce karawa, akwai wanda take da wannan baiwar, akwai mace mai wannan baiwar wanda za ta iya yin shugabanci. Eh, wanda za ta iya yin shugabanci. To kin gani shugabancin ya danganta, akwai tun daga gida zuwa a ajin su, a community ɗinta, a wani mukami da gwamnati za a bata, duk shugabanci ne. So kin gani duk akwai wanda za ta iya wannan. So idan yanzu aka taso aka yi wannan ƙudurin, sai muka ga kamar ga wanda ta cancanta za ta iya yin kaza, kuma ta san abin da take yi, kuma tana da zuciyan yi, kuma za ta iya yi, sai muka goya mata baya, eh, a je a yi wannan, ki zo fito wani abu. Kin ga me ba a yi wani abin da ni a gani ya kuma malamu za su ƙara taimaka mana cewa an fice daga hanya ba. So mummunan fahimta da aka yi ma addini. Eh, kuma yanzu a malamanmu na faɗakarwa da yawa, alhamdulillah.
Kamar yadda wasu jam'iyyu suke suna tunanin idan an tabbatar da wannan ka'idar ta tafi, za su juya yadda tsarin tantance mata suke. Ya kike ganin haka?
To, mutum mutum ne, duk inda ake, ko a mazan ne, akwai ɗan son kai, akwai ɗan nuna sanayya, ɗan son kai, wani abubuwa kuma yana cutar da mu. So sai dai zan ce a wannan ƙuduri da za a yi, sai muna roƙon shugabanni na dukkan jam'iyyoyin da su yi dokoki akan jam'iyyarsu wanda kafin a ce mace ta fito sai irin ta bi tantancewa, ta bi wani tantancewa wanda an tabbatar da za ta iya, sai ta cancanta. So idan aka haka zai taimaka ma wannan ƙudurin don kada a zo a yi kuma ta rushe. So sai mun sa niyya, sai mun yi ɗauki abin seriously, mun sa niyya mu akwai, mun zama so deliberate akai. So shine fa za a iya cin nasara, ya zama su tun daga sama duk wani mai Ruwa da tsaki ya zama cewa in an tashi wannan abin zai taimaka wa ya ba da gudunmawarsa cewa an zaɓi cancanta. Idan muka saka son rai, son rai ba a cire shi ga ɗan adam.
Da zuciyar ɗan adam ba a cirewa haka.
Sai dai mu dage ne aga cewa an yi shi inda zai yi aiki don kowa ne.
Ta yaya za mu tabbatar cewa kujerun ba za su zama kayan rabon siyasa ba, maimakon su amfani al'umma wajen kawo mata da za su kawo gyara?
Kamar yadda na faɗa ne yanzu, sai mun samu haɗin kan duk shugabanni na masu ruwa da tsaki da kuma duk shugabannin su jam'iyyoyin don a taimaka ma wannan ƙudurin idan aka yi passing ɗinta ta yi aiki. Sai an duba cancanta. So dole za a kai a je gaba a dawo baya don kowa ma zai nuna shi ya cancanta. Wannan abu ne na da ke jikin ɗan adam. Amma idan aka ɗibi matakai, ba abu lokaci ne da za a yi guda ɗaya a lokaci ɗaya ba. Amma abu ne za a zauna a tsara a ga hanyoyin da za a bi idan aka yi passing wannan bill ɗin. Zai a zama Eh, wanda cewa sai cancanta za a bi.
Yadda wa zai cancanta kenan.
Sai wanda ta a ce ko ta samu, don kinga dai idan dai a dokar ƙasa ba a ce wai dan sai ka samu kana da digiri kafin ka zama president ba ko ka zama gwamna ba. To amma muna iya yin dokoki wanda dai ai dokoki idan aka shi don taimaka ma a cimma burin dokan ƙasa, ai bai zama ya yi going against wannan dokar ƙasan ba. An augmenting ɗinta ne a taimakawa a ci wannan burin. So idan aka yi, don kowane party ma suna da nasu ai dokokin, sai aka tsara sai macen da take da kaza, sai wanda ta karanta kaza, in kaza za ka yi sai wanda ta yi kaza, in kaza ta yi zai yi kaza, to zai rage. Amma a ce baki ɗaya an cire wai son rai da irin wannan nuna ko favoritism ɗin a zuciyar ɗan adam, abu ne mai wahala. Amma aka samu ɗan wasu dokoki, sai wanda in ta yi kaza sai ta yi kaza sai ta yi kaza sai ta yi kaza, to kin ga zai rage. Zai rage sosai. Sai a samu wanda ta samu ta cancanta a yi. In aka samu nan inda ba a ci nasara ba, za a samu mafi yawancin wajen, tunda akwai doka akwai tsari, za a samu nasara a su.
Dan wasu ma za ki ga kamar suna da sun san me suke yi, kuma in za a sa su shugabanci za su iya aiwatar da abu, amma kuma ba su cancanta ba wasu, saboda ko ba su yi karatu ba ko ba su samu wani abu dai da ya shafi a ci ilimi ko cancantan ba. Shi ya kike ganin wannan gefen?
To kamar yanzu kin san kowa ma sai a duba a ga abin da za ta iya, kamar ce a duba a ga abin da za ta iya. Wata ba ta yi fa karatu na boko ba, ko kuma ta yi amman kaɗan ne. Ta yi kaɗan ne, kamar yanzu a ce ga baki ɗaya ba ka yi karatun boko ba, kuma akwai maganar dokokin ƙasa, kin ga daman kai ka je irin wannan majalisar, kin ga ai ba naka ba ne.
Amma
Amma ba za ka iya rasa abin da za ka yi ka taimaka ba, don in ka san tsarorin da ake yi kana bi yau da gobe, za ka iya ba da shawara. So kai ma ita ma ba ta rasa inda za ta iya taimaka ba, kowa dai ya ba da gudunmawansa ne. Amma kamar da na faɗa ne, sai a duba a ina ne kake da ability na ka performing da kyau, sai ka je ka wajen. In aka yi wa tsarin zai kowa ma za ta iya ba da nata gudumawa. Amma abin da in wata ba za ta iya ba, kar a ce an kai ta, dan in aka ce an buɗe shi haka kawai, ai ba sai kin kaza ba ki je kaza, a wannan ne zai kawo wannan sarran. Eh, amma in aka dan tsuke shi kaɗan, sai zama wannan ba sai ta yi karatun boko ba, amma an ga ta iya kaza, ta iya kaza, to za a saka inda za ta taimaka ma wanda shi kuma yi karatun da zai iya, shi kuma shi ne ya karanta kaza, ya san kaza, amma ita kuma za ta ƙara taimaka wajen irin experience ɗinta zai ƙara taimaka mashi wajen wannan abun.
Ko aiwatar da Aiwatar da wani aiki.
Aiwatarwa. Haka.
Akwai matasa da dama yanzu da suke kallon wannan shirin. Kuma suna son su shiga siyasa amma ba su da ƙarfi. So wani saƙo ne kike so ki isar musu da shi?
Su shugabannin jam'iyyoyi, kamar yadda na faɗa, suna da rawan da su taka sosai, tunda akwai tsari, a kowane jam'iyya tana da tsarinta. Suna iya yin hanyoyi wanda zai sauƙaƙa ma waɗannan matasan, ko mata ne ko maza, wanda za su iya shigowa. Dan dai in ka ce sai mai kuɗi, to wannan kin ga an cire, an yanke wani yanki da yawa na mutane ba za su iya ba. Wannan ma shi ma kin ga shi ba demokradiyya ba ne. Shi ma kuma an samu akasi akan dokan ƙasa na cewa kar a yi discrimination. So in aka san cewa akwai irin waɗannan gefen, wannan saboda kuɗi, wannan saboda kaza, kuma ana son a ɗauki kowa a tafi da shi, a including ɗin shi, sai a yi tsari a cikin dokokin jam'iyya inda zai kasance kowa ya samu ya iya shiga, ya zo mashi da sauƙi wajen shi ma ya fito.
Ya ba da nashi gudumawa, ba za a sa tsauri ba. Kamar yanzu a ɗauki misali akan mata, yanzu wata tana iya so za ta fito za ta yi takara, amma wannan kuɗin fom ɗin ma ya zama mai jidali. So kin ga idan aka ce ana son a ga mata ɗin nan ko kuma matasa ɗin sun shigo ciki, a dokar fatin tana iya cewa to daga mai shekara kaza ko kuma mace mun ɗauke mata kuɗin kaza. Kin ga ya bata dama, kin ta tsallake nan wajen. Yawwa. So sannan da irin dai makamancin wa'annan interventions ɗin wanda zai sauƙaƙa ma matasan da mata, in aka yi wannan za su samu fitowa. Da ki gansu da yawa masu fito, wani fa shi banda poster fa ba abin da zai iya bugawa. To aka ce kuma an mai da abin na kuɗi, ashe kowa yau idan ya nemi kuɗin, ko bashi ne ko gidan gado ya saida, idan ya zo ya nema ya shiga cikin takara ɗin, in ya ci fa sai ya maida. So amma gwanda in aka ce ma an samu tsarin da kashe kuɗin nan ma, kalli kamar wasu ƙasashen ba har abokanai ne ka ɗan taimaka sai ɗan ba da na zuwa irin yawon su campaign ɗin nan. To amma in ba a ce an dawo da irin wa'annan tsarin ba, ya zama cewa kawai kuɗin ka shine zai maka, to matan nan ba za su iya ba, matasan nan ba za su iya ba. Kai ko ma an ma ba da wannan ƙudurin na cewa kujeran mata ne, an ba mata wa'insu kujeru special seat wanda za su yi takara su kaɗin su akai. In dai har da wannan maganin cewa sai an nuna kuɗin, yadda muke maganan wani sai ya ɗauko wani bata cancanta ba, amma ita za a bata kuɗin ta yi. Yau to sai muna kira da shi shugabannin jam'iyyu, idan suka taimaka su ma suka sa tsari wanda zai sauƙaƙa ma matasa da mata wajen su fito su yi takara ko kuma su fito su yi ba da gudunmawansu akan wannan harka, zai yi kyau.
To kamar kin ga Najeriya yanzu yadda muke cikin yadda ake siyasa yanzu. Kowa nashi ya sani. Ba a duba na ƙasa a ce eh, wane yana da abin da ya cancanta a ce an jawo shi. Ba a cika yin wannan ba. An fi son kowa ya fi son ya sa nashi. Shi wannan kamar yanzu su matasa ɗin da suke son su shiga ɗin suna ganin ana yin wannan. Suna sa ma ransu shin za su iya yi ko ba za su iya yi ba, ko mulki ya zama na ɗan wane ne da wane, ko wane ya san wane.
To wannan kin ga cuta ne ke damun duka baki ɗaya, da matasan da mata, matasan da maza, da kuma har ma waɗanda suka ma girma. In dai ba mun cire a zuciyarmu ba cewa sai ɗan wane ne ya cancanta saboda baban shi kaza ne, ba za mu Ba za mu ci gaba ba.
ci gaba ba.
So dole sai an cire wannan. So su matasa yanzu suna ganin yanzu su suke tasowa, ya kamata su duba su gani idan aka tafi a irin wannan tsari akwai matsala. Ya kamata su zauna su ma kansu ma karatun ta nutsu, su duba cancanta. Idan suna da yawa matasa, idan yau har da su haɗe kansu su bi cancanta, ba wai in bi ne yaron wane ba, su fa za a samu ci gaba. Za a samu wani komin isansa da yake gani a isa saboda yana da kuɗi ko kuma saboda wani nashi na da kuɗi, sai ya ga bai ci ba. Dan su sani cewa duk wanda fa ya ci fa, in dai kuɗi ya biya ya kashe ya samu ya haura, to sai fa ya wanye kuɗinsa. So haka za a bar ku an tura motar ta tashi ta bar ku da ƙura, saboda sai ya wanye kuɗinsa ne ko bashi ko kuma daman wani abin shi ya saida. Amma abu cancanta, idan har muka dage, wannan yana dai da wahala, amma in muka dage za mu iya samu. Ba wai a Najeriya kaɗai ba ne, ko a wasu ƙasashen ma da suka ci gaba sukan samu irin waɗannan ɗan matsalolin. Amma dai gaskiya nasu bai yi muni kamar namu ba. Eh, kuma wanda za su iya taimaka mana a nan a canza tsarin su ne matasa. Su ne za su iya taimaka mana idan suka jajirce wajen cancanta, za su ga tsarin ya canza. Akwai lokaci da zan iya tunawa ina karama, sai aka ce sai wani ya zo yake cewa sun fito wani waje ne na taro, kuma ana son a tsaye da mutum ɗaya ne don ba sai an sha wahala ba, saboda kar a je sai yin wani primaries, kar a yi wani zaɓe, aka a duba cancanta a yi. Sai ce su ba za su duba cancanta ba. Sai ce mishi, me yasa ba za ku duba cancanta ba? Sai ce saboda ɗan talaka bai taɓa cancanta ba. So an duba cancanta, to fa ba za a ba, an ce ba za a ba talaka ba kenan. Eh, ɗan talaka bai taɓa cancanta ba.
So bai taɓa cancanta.
Bai taɓa cancanta. Saboda haka su kawai a cire wannan a yi zaɓe, su ne su ga wanda ya fi kamata su zaɓa sai su zaɓe shi, saboda shi ya sani cewa su ba a tafi da su ba a yanzu saboda iyayensu ba su da kuɗi, ba a tafi da iyayensu ba. So su ma yanzu idan suka bari ba a tafi da su ɗin ba a yanzu suka girma, to ƴaƴansu ma ba za a tafi da su ba. Haka jikokinsu ma ba a tafi da shi ba. Saboda haka kin ga wannan sai na tsaya ne tunanin ce eh to
So chain ɗaya ne zai ta zama kenan.
Zai ta zama sai ya gefe ɗaya.
So in dai aka yi zuwai cancanta ita kaɗanta haka, muna nufin cancanta anan sai ainihin an duba wanda ya kamata. Dan ya ce idan dai wannan kalma ana amfani da ita, sai in mai ido dan mai hannu da shuni ko dan wani babba kullum shi yake cancanta. So a duba wanda ya kamata. Cancanta ne ita ce babban wudin, amma an abusing ɗinta ne.
An yi abusing ɗinta a ƙasar nan.
Eh, an abusing ɗinta ne. So su matasa su duba su ga wanda ya kamata, don saboda yadda wannan ya faɗa, idan yau tunda ba a tafi da kai ba saboda babanka da ba a tafi da shi ba, kai yadda ka ƙara barin wanda kawai dan dai yana baku dan wani abu aka tafi da shi, to kai ma ka ce ƴaƴanka ma ba za a tafi da su ba. Yawa, so amma aka duba aka bi ya kamata, aka bi ainihin cancanta ba mai cancantan abuse na word ba, to wata ran ɗan talaka ne za a gan shi ya cancanta, kuma za a tafi da kowa.
Ga masu kallon mu za su so su ji ra'ayinki a yadda ƙasar nan take tafiya. Shi talaka kullum ana cewa baya da 'yanci a ƙasar nan. Amma yanzu idan yana so ya shiga siyasa, shi dai baya da kuɗi kuma baya da wanda zai tsaya mashi. A tunaninki, ya zai fito ya yi takara?
To, kamar yadda na faɗa, lamarin ya ɓaci, amma su matasan nan su za su taimaka su gyara mana. Shi ɗan talaka in ma ba shi da kowa, yana da Allah. Idan kuma ya iya ya cancanta kuma ya samu goyon bayan wannan matasa da muke kira da su ne za mu yi amfani wajen kawo gyara. Sai ki ga ba a ɗan kowa ba kuma ya samu. Ai akwai a yanzu ma wanda wayansu ba ƴaƴan wasu ba ne kuma sun samu. Da mulki ai na Allah ne.
Haka ne.
Saboda kada wani ya ji tsoro cewa ai ni ban da shi, bari in taso. Idan dai har tsakaninka da Allah kuma ka tashi kuma ka cancantan ka yin ka fito, sai ka gani, sai ka sha mamaki, sai ka ga wasu sun yi amfani da wannan cewa ka iya shi suka yi basu bi kuɗi ba. Sai ka wani akwai ai a yanzu masu aƙidan in ka zo ka ba mu kuɗi za mu karɓa, amma a ranar zaɓe ba za mu zaɓe ka ba. Yawa, to kin ga an fara samun canji.
Sosai.
Eh, so idan dai ka san tabbatar ga wanda zai, idan wancan ya zo ya baka wasu ka ce kyauta ka bamu, sai mu karɓa. Amma aka zo zaɓe sai mu zaɓa wanda ya cancanta mu zaɓe shi a wannan lokacin. To shi ɗan talaka kar ya ji nauyin ya fito. Zai fito dai yayi ta yaya, kamar zai yi kamar zai ba, amma in dai Allah ya bashi, ai mulki nashi na Allah ne, sai ga ya samu. So kada wani ya ji tsoron shi yana da shi ko shi ba shi da shi. Ko muna fatan matasan mu za su taimaka mana wajen kawo wannan sauyi na zaɓen ɗin mai kuɗi ko kuma zaɓen mai kuɗi, sai a koma zaɓen wanda ya cancanta.
So yanzu shawara kina ba su, su dai tabbata dai sun yi makaranta, sun yi karatu yadda za su cancanta.
Wannan Wannan gaskiya, maganan makaranta da karatu ma ba abin da ma za ma a ma wani tantama ko kuma a sai har sai an baka ba. Kai ma da kanka in ka duba ka gani ya kamata ka ma kanka faɗa dai, makaranta shiganta ya zama ka shiga dole ne. Ai shina da rashin shina ba ɗaya suke ba. So in ka ce ka zauna da bas baka komi ba, abin da zaka sani. Kuma wannan karatun da na bokon da na addini dole ne a yi shi, dole ne a yi shi. Kai yanzu kan ma karatu kusan ado ne ai.
Dole kam, dole a yi, dole ya
Ko gaye kake jin kai dan gaye ne, aka ga baka da wani komi, baka ci gaba.
Gaskiya.
Kuma haka hada na addinin, aka ga kawai baka iya ba, bai zaka ga
A ƙyale shi a gefe.
Yawa ne kawai. So ga mace da namijin, apart from amfanin da ilimi zai yi mana, ƙarin ado ne.
Haka ne. A matsayinki na jagorar wannan fafutukar, menene yake baki ƙarfin gwiwa da kuma yake sa ki ji kina so ki wannan jagorancin na wannan bill ɗin da ake so a yi passing?
To, ganin cewan ga dama ta samu wanda duk abin da muke ta nema ɗin nan akan mata su zo su yi, su fito ko ma a zaɓe ku a dama mai ku, sai ga wannan dama ce. Sannan kuma goyon bayan da muke samu a wajen stakeholders maza ɗin su ma wanda suke cewa eh, ya sun yarda da shi. To wannan abin sai yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, muka ga cewa to ba abin da za a an fara a tsaya ba ne, sai dai a ci gaba har sai mun ga abin da ya ture ma buzu ne, tun da gashi mun ga mazan suna a yarda, suna amincewa da shi, kuma wannan ga dama ta samu mata. Wannan duk abin da ake ta fama da shi na neman a same su an including ɗinsu a cikin lamari da daɗe, wannan ga hanya ta zo wanda zai tilasta a yi wannan, a aiwatar da wannan abin. So shi ne yake ƙara ba mu ƙarfin gwiwa wani cewa sai mun ga inda ƙarfin mu ya ƙare.
Barista Ibrahim Rukayya, Mun gode da kasancewa tare da mu a cikin shirin PAP Hausa. Ƙoƙarin samar da kujerar mata a majalisa ba wai neman gata ba ne, neman ci gaba ne da buɗe ƙofa ga mata masu nagarta da hangen nesa. Demokradiyya ba za ta cika ba har sai 'yan majalisa sun yi kama da abin da suke wakilta na jama'a. Ga masu kallon mu, muna godiya. Kada ku manta, ku yi subscribing, ku yi sharing, kuma ku yi liking at PAP Hausa a YouTube. Sunana Badiya Gidado, mu kasance lafiya.